Ina rantsuwa da Alkur'ani mai girma, wallahi ibada kai, kuma shine abin da Ubangiji ya fi buƙata a lokacin fiye da addu'a. Ɗan Bello ya taɓa mutuncin malaman addini, wanda hakan ya janyo masa baƙin jini daga marasa fahimta da masu son zuciya. Amma gaskiyar guda ɗaya ita ce, da yawa malamai na ɗaya daga cikin ummul haba'isin wahalar da talakawa, musamman arewa, ke fuskanta, ba wai tun yanzu ba. Ba wai malamai ba, addinin gaba ɗaya shine tamkar babban raunin 'yan arewa da ake amfani da shi ana shashantar da hankulan. Wannan babbar magana ce da ke da matuƙar ɗaci, rikitarwa da wahalar karɓuwa ga ƙwaƙwalwar wanda ya daɗe yana rayuwa akan tunanin da aka gina shi akai, kuma shi kansa bai san ana juya tunaninsa ba. Da zan baka misalai daga ilimin dark psychology da yadda azzaluman shugabanni ke amfani da malamai ta hanyar addini gurin manipulation, wato sauya tunanin al'umma, da zaka ƙaryata ni ko ma ka kafirta ni. Misali, yunwa da talauci sun addabe ka. Idan ka yunkura neman yanci, malamai za su taso suna tunasar da kai cewa karɓar kaddara shine zai baka aljanna. Babu asibitoci, babu makarantu, kana jin yunwa, ba aikin yi. Idan ka motsa, malamai su tunasar da kai cewa ka zama mai haƙuri, duniya fa aljannar kafiri ce kuma kurkukun mumini. Hakan zai sa kana kallo ana zaluntar ka, ka yi ta haƙuri har ka gama rayuwarka. ‘Ya'yanka da jikokinka ma duka za su ci gaba da rayuwa bisa wannan tunani kullum jiya yau. Yayin da su shugabannin da malaman da ke rarrashin ka suke cikin walwala da jin daɗi da su da ‘ya'yansu, suna samun ilimi, manyan asibitoci a ƙasashen waje, manyan gidaje da motoci, AC na busa su, babu dare babu rana. Kai kuma kana kallo ƙiri-ƙiri an barka da tunanin ka ci gaba da haƙuri, Allah ne ke jarraba ka. Malam, kai ne ake ɗorawa akan hakan, kuma kai kaɗai kake aiki da hakan banda su. Amma rayuwar mumini a musulunci baya nufin sai yana cikin rayuwar ƙasƙanci da juriya da wahala. Wannan zalunci ne da shugabanni da masu kuɗi ke matuƙar tsoron talaka ya fahimta. Yanzu zaka fahimci ashe tunaninka ba a daidai yake. Shin me yasa lokacin da shugabanni ke satar dukiyar al'umma ka fi jin cewa bari ka yi addu'ar Allah ya yi maganin su fiye da jin cewa baka yadda ba sai an ɗauki mataki? Lokacin da shugaba yake ikirarin ya inganta ilimi da makarantu yayin da yake kyamar saka 'ya'yansa a irin waɗannan makarantu, a maimakon ka riƙa jin cewa sai an gyara, amma sai ka ji kawai ai akwai ranar lahira, Allah zai muku hisabi da su. Lokacin da shugabanni suke muku wani abu ba daidai ba, ilimi da hankalinka sun tabbatar maka cewa ba daidai ba ne, amma da zarar ka yunƙuro za ka yi magana, sai malamai su nuna maka ai wannan shugaba ne, abin da yake buƙata shine kawai addu'a, haramun ne bore ga shugaba, ko kuma Allah ne ya zaɓe shi dan shine alkhairi, da sauran maganganu na kwantar da hankali. Haka za ka yi ta jure zalunci kana yin Allah ya isa. Ita fa kalmar Allah ya isa an dasa mana ita ne a cikin zukatanmu domin mu riƙa samun sauƙi a ranmu lokacin da ya kamata a ce mun tashi mun nemi haƙƙi. Kuma bayan yaren Hausa babu ma'anarta a kowane yare. Ko a Hausawan ma, talakawa da inda jahilci yayi yawa ne aka fi amfani da ita. Amma a zahirin gaskiya, sakamakon zalunci shine biyan haƙƙi, gyarawa, ramuwa da hukuntawa. Fawwala hukunci gaba ɗaya ga Ubangiji ana yin sani yayin da babu ikon yin komai. Musulunci ya ƙarfafa yaƙi don kawar da zalunci fiye da haƙuri da yin shiru. Amma me yasa malamai suka fi nuna mana muhimmancin karɓar ƙaddara, haƙuri, addu'a da fawwala al'amura ga Ubangiji fiye da cewa kar ku yi shiru, kar ku yadda? Tunda shi ne musulunci ya fifita a farko kafin addu'a da juriya ga wahala. Wataƙila zantuka na za su yi nauyi, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam kallon duk wata gaskiyar da bata zo daidai da ra'ayinsa ko ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗauka a matsayin ƙarya ne, ko da kuwa shine yake ba akan daidai ba. Zuciyoyi da bakunan mu sun saba da addu'a fiye da aiki, imani da cewa haƙuri da wahala shine musulunci fiye da neman adalci, da kuma yawan bijiro da jin cewa Allah zai lahira za a fiye da tashi ƙwatar ‘yanci. Wannan zazzafan tauhidin da muka riƙe shine ya zama babban makami da 'yan siyasa ke amfani da shi suna yaudarar mu. Muna rayuwa tamkar matacce, ana yin addu'a sai kuma a tashi a ɗauki mataki. Wallahi Allah baya goyon bayan yin shiru. Bayan yin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa, ya yi yaƙi da kafiran Makka akan zalunci. Yadda muke yin addini a arewacin Najeriya, da a ce haka sauran ƙasashe suke yi, da musulmin ko ina sun zama koma baya kamar mu. Common kudancin Najeriya suna ganin gwamnonin mu banza suke ci. A arewacin Najeriya ne shiga rigar addini da yawan ambaton Allah a bakin ɗan siyasa kaɗai zai iya sawa ya shiga zuciyar mutane har ya ci zaɓe. Amma gaskiyar ita ce, duk wuraren da ke da ci gaba na ilimi da wayewa, ko da za ka riƙa sauke daga Bakara hannasa a gurin kamfen, sai dai nagarta da cancantar ka a kujerar ya sa ka yi nasara. Idan har kana fahimtar zance na, to lallai kai babban kai ne. Idan kuma har kana jin kamar ina saɓo da rashin kunya ga addini, to tabbas har yanzu kana cikin tsananin duhu. Bari in ƙara haska maka. Misali, ana zubar da jinin ƴan uwanka, amma a barka da jin cewa Allah ne yake kawo ajalin su, don haka ai ta ma Ubangiji zai magance. A nan gurin idan har ka ji ka gamsu cewa eh, sun mutu ne dan ajalin su yayi, bari ka ci gaba da addu'a da fatan Allah zai magance. To babu shakka tunaninka akwai gyara, kuma akan irin ku ne nake magana, domin ku ne matsalar arewa. Kuma ka sani, da kai da addu'ar ka a irin wannan yanayi, Allah sai ya tuhume ka. Domin tashi ka nemi haƙƙi don kare faruwar haka a gaba ba wai Shi ke nuna baka yi imani da ɗaukar ƙaddarar Allah ne ya kawo ajalinsu ba. A nan gurin dole ka ɗauki ƙaddara, sannan ka tashi tsaye ka yi addu'a don neman taimakon Allah cikin yunƙurin da zaka shiga na neman adalci. Misali na gaba, wai shin me yasa talaka ya fi damuwa da ƙaramar sunna akan cin zarafinsa da ake a rayuwa? Lokacin da shugabanni ke satar dukiyarka, suka wofantar da kai gami da jefa ka cikin fatara da yunwa, a maimakon a jiyo muryarka kana faɗa na neman haƙƙi, amma abin takaici sai a jiyo muryarka kana can kana fushi da wanda ya riƙe carbi. Lokacin da ake ƙona ƙauyuka da garuruwan 'yan uwanka, kai kuma kana nan kana gaba da wanda ya ce sai ya ɗage ƙafar wando zai yi sallah. Hanyoyi ne da ake amfani da addini a rarraba kawunan mu, yi ta muhawara da ƙalubalantar junanmu, kuma ba za ka taɓa ji gwamnati ta fito da wata dokar zaman lafiya a tsakaninmu ba. Saboda idan mun zauna lafiya, ai za mu maido hankulan mu akan ina ne gwamnati take ba daidai ba. Wannan ba matsala ce ta wani yanki ko addini guda ɗaya ba. A'a, matsala ce da ta shafi kowane addini da malamansu, kuma waɗannan malamai suna bauta ma abu guda, wato iko. Malaman nan za su iya murɗa kowane nasi, su fitar da kowace kalar fatawa da za ta yi daidai da muradan masu mulki saboda tsoro. Duka wannan yana cikin ilimin dark psychology. Ana amfani da focus displacement, wato ƙwaƙwalwar mutum tana kauce ma abin da ke tada hankali, tana kama abin da ke da saurin kwantar da hankali. Saboda haka maimakon ka riƙa jin ana cutar da kai, kawai sai ka ji bari ka yi haƙuri, Allah yana gani. Wannan shine harsashin da ake amfani da shi gurin shuka tsoron tambaya daga mutanen da ke ƙarƙashin zalunci. Duka wannan suna amfani da malamai ne domin su kawar musu da kan talakawa akan su koyi haƙuri ga duk abin da suka gani. Tunda dai talakawa yardar mu da imanin mu akan malamai ne, muna kallon malamai a matsayin wakilan Ubangiji. Shi yasa a duk lokacin da gwamnati ta jefa talakawa a cikin wata masifa da ta harzuka al'umma, malamai ne kaɗai ake iya sanyawa su shawo kan al'umma cikin sauƙi akan su ajiye makamansu. Malaman nan suna yawan amfani da kalmomi na tsoratarwa kamar Allah yana fushi da masu tada fitina, ku rinka azumi da salloli, ku daina aikata zunubai saboda laifukan ku ne suke janyo muku duk waɗannan matsalolin da suke cikin ƙasa. Shin a nan addini bai zama kamar raunin talaka da ake amfani da shi a matsayin makami ba? Akwai emotional hijack, shine janye hankalinka akan abin da ya kamata ka ji lokacin da aka zalunce ka. Su ne damuwa, kyamata, tsoro, fushi. Sai a maida maka su zuwa kame kai, haƙuri da tawali'u. Ta haka ne sai a hana talaka kallon daidai, yana kallon daidai a ba daidai ba, yana kallon ba daidai ba a matsayin daidai. Kuma shi kansa bai san me yasa baya tambaya ba. Kawai dai a haka ya samu rayuwarsa, kuma haka zai bar ma 'ya'yansa da jikokinsa. Idan har ba Allah ya sa ka farga ka fahimci cewa kai ma a matsayinka na musulmi kana da 'yancin ka yi rayuwa cikin walwala kamar kowa, to za ka ƙare kana bauta ma malamai, masu kuɗi da shugabanni, 'ya'yanka ma za a ci gaba da bautar da su. Dan uwa, ka fidda jin tsoron cewar wai idan ka saba wa malaman da suke ɗora ka akan haƙuri da addu'a a lokacin da ake zaluntar ka, kamar ka saba ma addini ne. Ina rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, wallahi ibada ka yi, kuma shine abin da Ubangiji ya fi buƙata a lokacin fiye da addu'a. Ka fahimta, ibada, addini da neman adalci ba maƙiyan juna ba ne, su ɗin biyayya ce da tsayuwa akan gaskiya. Daga ƙarshe, shawara ta a gare ka, matakin farko na canza tunaninka shine ka sani addini baya cutar da kai. Dole ka cire tsoro ka aikata duk wani abin da addini da hankali ya tabbatar maka shine daidai. Kamar yadda nake waɗannan bayanai ba tare da tsoron waɗanda za su iya zargina da zagin malamai, addini, kai har ma su kafirta ni. Saboda tsoron kalar waɗannan wayar da kai shine ya kai mu a mawuyacin halin da muke ciki a yau. Ina da yaƙini na yi aikin da Ubangiji ke so kuma zan ci gaba. Abdul H Boy, sai wani lokaci.